Alaramma, an hoyi wa'azin ƙasa Katsina.
Aji. To.
Eh, masu ƙarya suna sun dira, sai aka ce an yi wa'azi, na ce to a turo mani wa'azin. Ina kunnawa ni dai sai na ta jin zagi. An ce za a yi tambaya 100, to ina ga tambaya 100 zagi 1000 ne. Eh, tambaya 100 Zagi 1000, ina ga haka za su yi shi, za su yi zagi 1000 su yi tambaya 100.
Zagi 1000.
Ni da aka ce ma an yi wa'azin ana turowa, na ce a'a. Bayan an turo zagin na kunna na ji zagi, na ce a'a, wa'azin da suka yi shi za ka turo. Aka ce ai wannan wa'azin ne malam. Na ce to ai na ji zagi, aka ce shine wa'azin. Saurara ka ji.
Amma sai ka gutsuro iya an ba shi fili, shi ka yarda da shi don ka masa sharri. In ne ce ya ɗauka ya ba ƙungiyar addini filin fi sabilillahi, ka ɓoye baka bari jama'a sun ji ba. Munafiki, Allah ya tsine maka. Allah ya tsine wannan munafiki. Dan me baka kunna mutane sun ji me da filin da aka bashi? Idan ba za ka sa maganar sa duka ba, ko baka yadda ya ba da fi sabilillahi ba, to da ya ce a bashi ba kare da ai dan baka ga sanda aka bashi ba, kuma baka taba cewa an bashi ba sai da shi ya fito ya faɗa. Oh, abin da zai biya maka buƙata shi ba shi ne kai da shi duk da baka na aka yi. Abin da a cikin maganarsa ba zai biya maka buƙata ba, ka ɓoye, ka hana mutane su ji domin ka cutar da al'umma. Ku sa kakar mabiyansa ba ku ga har yanzu wannan jagoran naku munafiki ba ne. In zai ci amana a maganar malami da ke duniya, zai ci amana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi tallahi sai kun yi ritaya. Addin mala'iku. Eh? Na farko, tambayar da zan yi shine, shi yanzu shi zagi dama shi ma yana daga cikin wa'azi? To farko dai abin da za mu gaya muku shine, shi a ka'idar wa'azi mu ba radda za mu zage ku, ba maganar zagi.
Gaskiya ne.
Amma ritaya ta zama dole ne, ba makawa.
Ƙwarai.
Minti 2 na ji zagi ya fi 10 a cikin minti 2 kawai. To su babban abin da ke gabansu shine sun ɗauka sun gama aikin, hankali ya kwanta, kawai a zauna ne shikenan a ci gaba da maula, a ci aikatun ciki. Ana cikin abun lokacin yayi kawai sun miƙe kafa, siyasa na isowa sai kuma ga ritaya ta taho.
Ƙwarai.
To don Allah in ba su yi zagi ba, ga ma abin da za su yi.
Babu.
Duk wanda bai da hujja, bai da dalili, bai iya kare kanshi. Ai ku yi zagin ma ku dan samu sauƙi.
Iyakar ta kenan.
Kuma akwai abin da ke son gaya muku. Akwai waɗanda su yanzu fa zagin Yahaya Masussuka shine sana'ar su. Akwai waɗanda suna nan da feji sun buɗe a Facebook, irin biyan nan da ake yi Facebook. To su sana'ar su shine su zagi Yahaya Masussuka, su ma albarkacin da suke ci kenan.
Ƙwarai ko.
Saboda haka kar ku hana su, su ma ɓangaren abincin su ne. Domin mi? Saboda sai sun zagan, sannan sai su ɗora a Facebook, sai Facebook ya sallame su, sai su sai abinci. To ka hana su?
A ƙyale su ci abinci.
Don Allah ku ƙyale su.
Gaskiya ne.
Masu zagin nan business ne suka samu. Wai yanzu ba ku ga Najeriya bom aka jeho a jihar Sokoto ba? Ƙarahunan bom ɗin 'yan gwangwan suka ɗauka suka kai wajen saidawa.
Ƙwarai ko.
Tsaba ƙarancin sana'a, ko ba gani ba?
Haka aka yi.
Tun zuga sana'a mun samu musu shine mutum ya zo kan Facebook ya zage ni, Facebook ya biya shi, ba ku ƙyale su. Kai kuma mutumin kirki sai ka zo kai yabo sai a baka lada. Shi kuma wancan yayi zagi, ba shi kenan ba, kowa ya samu aikin yi.
Gaskiya ne.
Idfa billati hiya ahsan, shi abin da gare shi kenan. Shi wa duk duniya ba a koya mai alkhairi ba. Makarantarsa da ya je sharri aka riƙa koya mashi da kin mutane da kafirta jama'a. Shi in ya hito, don Allah, kowa in ya hito abin da ya koya aka koya mai ba shi zai yi ba?
Shi zai yi.
Misali, kana da aboki, ku biyu ne. Shi wannan sai ya shiga makarantar turanci, wannan kuma ya shiga makarantar larabci. Shi wancan ba a koya komi duniya sai larabci, ko turanci kalma ɗaya ba a yi. Wancan kuma turancin ne zalla. Shin don Allah in aka haɗu, in kuka tafi, kowa abin da aka koyo mai makaranta ba shi zai yi ba?
Shi zai yi.
To mu a Qur'ani abin da aka koyar da mu ladabi da biyayya da dalilai da hujjoji. Sai muke kawo hujjoji. Ku kuma abin da aka koya muku zagi. Shi in ba ku yi zagi ba, me za ku yi?
Shi ke iyakar ta kenan.
Ai ba ku da wancan abun. Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
Yanzu baka ga musaffa da ake zuwa ba? Idan kuka je, in akwai wanda shi bai je makaranta ya haddace Qur'ani ba, sai aka je musaffan nan, shi me zai yi?
Bai komi.
Ba zai yi ba. Sai waɗanda suka zo, waɗanda suka je makaranta sai su zanna su yi.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. To don haka kowa abin da gare shi shi yake. Saboda haka yanzu su abin da gare su shine zagazagi, sai ƙazahi, sai sharri. Ka san magana da yake ne? Duk wannan hargagin da yake magana fa yake akan Baba na Jos. Baba na Jos.
Ƙwarai ko.
Shi yake ba kariya. Kaga na ce maka Allah ya taimake mu, za mu haɗa wannan ƙungiyar, za ta haɗu. Za su dawo su haɗa kansu saboda wuta.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Ka san idan kuna cikin haɗa kai da abokinka, da ana cikin wannan rikicin kawai za ku ga zaki ya bullo daga kudu. Don Allah me zai faru?
Sai dai gudu.
Za ku wasa faɗan ku ruga cikin gida.
Ƙwarai ku.
Ku sauri ku maido sakata. Anya kun ci gaba da faɗan nan ma? A sai dai a ci gaba da labaran da Allah ya taimake mu.
Ƙwarai ku.
To yanzu abin da ya faru, suna cikin rikici tsakanin su. Kun mance bare yanzu ba irin zagin da su yi ma juna ba.
Ƙwarai ku.
Bare baren nan fa. To suna cikin wannan hayaniya sai ga zaki ya taho. To shine yanzu guda yake ba guda kariya. Guda yake ba guda kariya. Ƙarya ce ta ƙare.
Ƙwarai ku.